Ana son da gaske a haɗa kai, a duba da can ai kanmu a haɗe yake, muka rabu, to me ya raba mu? A yi addressing abubuwan da suka raba mu tukuna, ya aka yi suka raba mu, to ya za a yi a kawar da su don a dawo a haɗu. Wannan na daga abin da nake muku ishara a laccata ko karatu na ran na dare na abin nan fiqh sira, cewa in aka je national conference kada a ce akwai wata matsala da ba za a tattauna ta ba. Komai sai an tattauna. Duk waɗanda ake rikici, 'yan Ogoniland ɗin nan, 'yan Boko Haram, dukka komai sai an tattauna, saboda an ce ana son a samu national dialogue, wato sulhu na ƙasa gaba ɗaya, kada daga baya wani ya ɓalle. To sai an ce kowa ya zo, wakilin shi ya zo ya yi jawabi, me matsalarku, me grudges ɗinku. Ai Obasanjo da nake ishara ya yi irin shi, ƙoƙarin yin irin shi ne aka yi Oputa Panel. Oputa Panel ta yi ma'ana wajen an zazzage abubuwa, amma me ta haifar, wace fa'ida, an biya buƙata? Da oke an yi Oputa Panel an gano kaza, waɗannan abubuwan da aka amayar a wurin Oputa Panel suna daga abubuwan da suka haifar mana da rikici a ƙasar nan. To shi kenan, yanzu wane an gano shi ya kashe wane. Misali, akwai ɗan agaji na ƙungiyar Izala a nan police station na Tudun Wada, daga kai shi bai wuce kaza ba kawai 'yan sanda suka kashe shi. Sai da su Malam Gimba suka je national abin nan din wannan Oputa Panel, suka je suka yi jawabi, an gane ga ɗan sandan da ya kashe shi, kuma har zuwa lokacin Oputa Panel yana cikin service, an gane shi, amma aka ƙya hukunta shi. Yanzu misali, 'yan sandan da aka yi ta displayin cewa an gano su ne suka kashe su Muhammad Yusuf a lokacin nan, aka ce to tunda ana so a yi sulhu da 'yan Boko Haram, a je a kamo 'yan sandan. Ga su an kamo su, har yau an hukunta su? Ba hukunta su ba. Zamani Lekod a nan Zangon Kataf, an gano shi ya kashe mutane, ya kaza ya kaza, an hukunta shi, sai aka bashi shine hakimin garin. To waɗannan suna daga cikin matsalolin da ba a so a taɓo, kuma an taɓa ƙarshe za ka ga kawai an taɓo tsohuwar kwata ne, amma ba a share ta ba, sai kuma a batta ta ci gaba da wari wanda da ta kwanta. Wannan shine abin da yake faruwa. Sau da hakan aka ce za a yi sulhu, in aka ce za a yi haɗin kan musulmi, sai an dubi me ya raba mu. To amma wai kawai abin da ake so, a'a, to ku da kuke cewa su wane kafirai ne, ku daina cewa. Amma hatta bid'ar da suwana suke, wanda ya maganan nan ba zai ce ku kuma suwana ku daina bid'a ba, sai dai ce a'a, in dai mutum yana sallah a daina kafirta shi. Ƙarya kake zindiki, ga Qur'ani ya kafirta su Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Waye limamin su? Manzon Allah. A wani masallaci? A masallacin Annabi. A ina? A Madina. Amma Allah ya ce arna ne su, gashi kuma sallan ma sai da Allah ya faɗi sallan ma suna sallar. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi. Yanzu duk duniya da lahira an ce waye limamin gawar Abdullahi dan Salulu? Waye limamin gawar? Amma Annabi. Amma gashi Allah ya ce wa Annabi kar ka sake wa irinsu sallah, kar ka tsaye kabarin su kai addu'a, sun kafirce wa Allah, sun mutu suna fasikai. Sannan har ya mutu a ina yake sallah? A masallacin Annabi. Ka gaya min, duk Najeriya akwai masallacin da ya kai darajar na manzon Allah ne? To amma sai a ce mutum yana sallah ka ku kafirta shi. Yana darakta, in yi sata shikenan sai a ce EFCC ka ta kama shi saboda shine DG Finance, Director General Finance, sai a ce to ya za a kama shi? So ya kamata ku gane wannan jama'a. Shi yasa wallahi jama'a, lasna ila shari'a wa lasna ila dimokuraɗiyya. Wallahi ƙarya ne, ba shari'a muke. Yanzu nan muke kallon wani program wanda ni na kalle shi live. Wani Professor Jona daga jihar Plateau, wata cibiya ce ta menene zaman lafiya da sulhu, ya je gabatar da ita makon da ya wuce a Calabar. Lacca ce ta NBA, Nigerian Bar Association. An zo menene graduation nasu ko inaugural menene nasu dai 2010 a Calabar. Gwamnoni, ministoci duk sun je. Yana daga abin da ya faɗi, ya ce democracy, sai aka yi dariya. Wato democracy crazy, demokuraɗiyya hauka ce, ba demokuraɗiyya. Sai ya kawo What are the factors, what are the menene, wato kafin a ce demokuraɗiyya demokuraɗiyya ce, ga abubuwan da za ta cika. Sai ce ba mu da waɗannan a Najeriya, don haka ba demokuraɗiyya ake ba. Ga ɓarayi suna yawo an ƙyale su, amma yanzu wani ya saci kaza sai a kai shi filin ƙwaryar ƙira, hannunka da yawa, duk wasu filaye na gidajen rediyo sai a kai shi ya saci kaza. Ga manyan barayi suna sata a ƙasa. Har yau waye EFCC ta hukunta? Yanzu gwamnoni uku ne a cikin kurkuku a America. Gwamnoni uku su ba su da immunity. Kana gwamna kai laifi sai a kai ka kotu, ya kai a kulle ka a nan kotu sai a cire ka daga gwamnan, shikenan sai a kai ka, an kai dan iska kawai kotu. Gwamnoni uku ne yanzu a kurkukun America. Gwamnoni uku a kurkukun America. To kuma mun ce irin dimokuraɗiyyar su muka aro, amma haka ta sai a ce tamu jaririya ce, tamu jaririya ce, eh, amma take shan nonon da kakarta ba ta sha. Akwai yaudara a ciki fa. Nawa sanatocinmu ke ɗauka ya fi na shugaban ƙasa Amerika? To ina jarintaka? Ita waccan kaka ce, wannan jika ce, tana shan nono ita jaririya, nonon da kakata ba ta shan irin shi. So abubuwa ne ake yaudaran mutane jama'a. To don haka Ahlus sunna kar ku ba da kai ka sake wai kawai a ce a to shikenan ana so za a yi wani program ne, amma don Allah ga abubuwan da ba za a faɗi ba. Kake ce a to ai mu kuma su muka zo mu faɗi, mu bayan su ba mu ma da wasu abun faɗi. Saboda haka baka da darasi kenan. Kamar dan Shi'a ne a ce za a yi hira, amma a ce ba zagin sahabbai, ba suka sahabbai, ba da topic of discussion. Kamar Kirista ne a ce banda magana akan doctrine of sonship and Trinity, babu aqida Allah uku, babu aqida Allah na da ɗa, a ci gaba da jawabi. Wallahi duk Kiristan da kai mai haka ko to ko addu'a ka hana shi, ko addu'a ko rufe taro da addu'a ba zai ba. A ce ba magana Allah na da ɗa, ba kuma magana cewa Allah uku ne, ci gaba da jawabi. To in dai Ahlus sunna za a ce banda magana aqida, to wallahi ƙarya ne jama'a. Ko qawaidi muke karantawa sai aqida ta shigo. Kaga dai qawaidi a cikin shi ko babin zakka babu, ba babin aure, ba babin ciniki, sallan ma sama sama ce ko to wallahi ko shi muke karantawa dole aqida ta zo. Allah madaukakin sarki ya taimaka.